Haka mai da nake faɗa muku, ta inda za ku san wannan gayan daƙiƙi ne na ajin ƙarshe, daƙiƙi ne lamba ɗaya, bai ma san me yake yi ba. Na rantse da Allah daƙiƙi ne. To ai in ba daƙiƙi ba, ka gama karatu, ka gama ƙololuwar karatu, ka je kana koya wa yara 'yan firamare a China, daƙiƙin banza, daƙiƙin wofi. Ai in karatun gaskiya kai, mu ji ka wani babban injiniya ko wani professor ko wani waye-waye, ka zo kana wannan. Amma daƙiƙanci, ka je China kana koyar da yara ƙanana, albashin ka baya isar ka. Na rantse da Allah, duk duniya ba daƙiƙin da zai yarda a ce wai Hilton, Hilton, wai Murtala ne wai ya je ya sai Hilton a Saudiya. Kai, mun faje Saudiya nan, mun san Hilton ɗin nan. Mun faje Saudiya, duk wanda ya je Saudiya ya san ma me ake kira da Hilton. Amma da kikin banza, shi mai Hilton ɗin ne talauci ya ishe shi, ɗaya kenan. A'a, mai Hilton ɗin ne kare arziki ta same shi, kuma shi mai Hilton ɗin ne ya rasa duk duniya, duk ƙasashen duniya masu arziki. A Najeriya ya rasa duk mai wanda zai siya, ya rasa manyan 'yan siyasar Najeriya, sai ya dawo wanda ya riƙe kwamishina, Jos kwamishina, shine zai je ya sai Hilton. To tun anan ya kamata in kana da hankali ka gane wannan ɗan Bellon a daƙiƙai ma nan ajin ƙarshe ne wallahi, da shi da wayan da suke bashi kwangilar. To na rantse da Allah, Murtala da su Ganduje sun fi ƙarfinka, sun fi ƙarfin masu baka kwangila. Kana China, ana zuwa nan suna kawo mana kayan banza da na wofi, suna siyar mana, kai suna biyan ka albashi, ba za ka iya zuwa ka zage su ba. Sai Najeriya da suke zuwa suke amfana da mu, suke biyan ka, su ne abokanan zagi. Kamata ya ka ce a daina siyan kayan China a Najeriya, tunda mara kyau ne. In kai haka shine mu zaka burge mu, san kana kishin Najeriya. A ringa zuwa ƙasashen da suke yin kaya masu kyau, su Japan, India da sauransu, da su Dubai da sauransu, suna yin kayayyaki masu kyau, kuma ba macuta bane irin 'yan China wallahi. Amma kai a China ana biyan ka miliyan 10, bata ishe ka ba, sai ka dawo nan an ƙara ma da wata kwangila ta cin mutuncin shugabanni, ka ware wasu su ne marasa gaskiya, wasu masu gaskiya. Kai in ba daƙiƙanci ba ma na wanda yake san me yake yi. Tunda mutum, na rantse da Allah, ba Kwankwasiya nake ba, kuma ban taɓa ɗora bidiyon ba sai a wannan karan, saboda abin ni ya cutar, ya ƙona min rai. A ce wai kamar ɗan Bello wai ya zo ya samu gwamnan ko ya mai sharri, wai da mace a ofis yana lalata da ita, kuma wai wannan mutumin wai shi ne abin so a gurinku. Na rantse da Allah kuka bashi kwangila, na rantse da Allah kuka ci gaba da shi, wallahi sai ya yi amfani da wannan kwangilar ya taka ruwan cikin ku. Dan Amerika ne fa, dan Amerika zai so ka tsakani da Allah? Dan Bello, ba ma tsoron ka wallahi. Ka taɓo mana inda ba za mu ji tsoron ka ba, kowaye kai. In za ka sa Amerika ta harbe ni ƙasar ka, wallahi ba za mu ji tsoron ka ba. Ba bidiyo ba, mu irin wannan bidiyon na faɗa, na sake faɗa, wannan bidiyon da kai da shi da hauka da jahilci da dakikanci duk ɗaya. Domin ko jaki ya san bayan da za a je a ɗau Hilton a sayarwa da kamar mutum irin Murtala Garo, Jos Commissioner for Local Government. Alhaji, ana ma maganan Hilton duniya, kai in ka je gurin ma sai gaban ka ya faɗi, da yake baka taɓa zuwa ba. Ba Yahude a ba Amurke, baka san gurin ba, kawai an baka labari ka ɗauko bidiyo, wannan ta buɗe a kana 40, wannan ya sai Hilton, shikenan sai mu zo mu yadda. Su marasa gaskiya ne, ka ware masu gaskiya daban. Su waye to masu gaskiya? So nake rana ɗaya ya fito ya ce mana ga mai gaskiya a Najeriya. Ku da yake ba ku da hankali, duk ya tattara 'yan Najeriya gaba ɗaya ba masu ba mutanen kirki. Tunda bai taɓa fito da mutumin kirkin bai fito da shi mu gani. Kuma ku da kuke murna, kwangila ce, in ya karɓi taku zai iya zuwa ya karɓi ta wasu. Duk mai murna ya san da wannan, in ya karɓi kwangilar wasu, ɗan kasuwa ne. Yawwa, ya ma faɗa shi ɗan kasuwa ne, kasuwar Bello ga ta nan, sunansa ɗan Bello, kasuwar Bello, kasuwa ɗan kasuwa ne, kwangila ce. In ya karɓi ta wayannan zai zagaya ya je karɓi ta wayannan.
In ka je yana cin mutuncin naka, to sai ka ja baki kai shiru, ko ka ji da ka ja baki kai shiru. Zai zo kuma ya karɓo na abokananka su ma. Ai kwangila ne kai ban da hauka. A ce wai ɗan Bello, ɗan Bello shi ya fi kowa a Najeriya, ya fi kowa hankali, ya fi kowa tunani, ya fi kowa sanin me ya kamata. Ka baro ƙasarka Amerika ka zo nan kare mana hauka. Na ce ɗan Amerika ne, ku duk wanda yake tunanin ba ɗan Amerika ba ne ya zo ya kashe da. Na rantse da Allah ɗan Amerika ne. Wallahi ba ɗan Najeriya ba ne. Kun ji na gaya muku, na rantse da Allah ba ɗan Najeriya ba ne. Wanda ya kuma ya yarda a kan kansa shi ya sani. Duk wanda ya yarda cewa ɗan Najeriya ne, wallahi shi ya sani. A kanka kuma. Ana zuwa 'yan China su kawo mana kayan banza, su tattara kuɗinmu, namu na Najeriya, su kai ƙasarsu. Suna biyan ka, sun ɗauke ka, suna biyan ka albashi mai kyau. Su mutanen banza ne. Nan da ake ɗiban kuɗinmu, su zo su yi mana titi mara kyau, su mana gini mara kyau, su kwashe kuɗinmu, su kawo mana kayayyaki mara kyau, su tafi su je suna biyan ku albashi har miliyan 10 kana koyar da 'ya'yansu. Su ne mutanen kirki, naka ne mutumin banza. Mutum ya zo kaman gari na Kano. Ai duk shirin siyasa da kake ji a Najeriya ba a yi wa mutum irin wannan shirman na wai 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 yana kaza, yana wannan. Kaman wata murja kucaka ka zo ka haɗa ta da gwamna guda na jihar mu, ka ci mana mutunci kuma ka tafi. Wai wannan mutumin ne abin so? Wata kucaka ka zo ka ce wani wai gwamna yana kaza da ita, sa kayan ki, sa me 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 me. Kuma ma wai a ofis ɗin gwamna ka ci mutuncin mu. Kuma wai mutane ba su da hankali yanzu, da abin da ya zo shi suna yarda. To mu tun yanzu mun faɗa, mu ba ma jin tsoronsa, kuma ƙarya yake yi, kwangila ya karɓo. In ya zo kanku kuma za mu ji yadda za ku yi da shi, ba kwangila ba ne. Yadda ya karɓi tamu ya yi mana wannan cin mutuncin, wallahi sai ya karɓo taku. Billahi lazi sai ya karɓo taku. Za ku ce na gaya muku. Duk wanda ya yarda kuma ya je akan kansa zai gani wallahi. Muna nan, Allah zai tsare mutuncin jagororinmu. Siyasa muke yi, zuriya zuriyan siyasa muke yi. Ba wani yaudara, ba ƙarya, wani mutumin kirki, wani mutumin banza. Jam'iyya zuriyan muke yi. Duk abin da mutum zai faɗa ya je ya faɗa. Ɗan Bello ne, ɗan Bello shi ya fi kowa sanin ya kamata a Najeriya. Ɗan Bello shi ne kawai mutumin gaskiya. Ɗan Bello ne zai zo ya ce ma wani ne mutumin banza, wani mutumin gaskiya, kai ka yadda. Saboda baka da hankali, kai baka da ƙwaƙwalwa, baka iya gane me ma me tunanin ka, kai baka da hankali. Ya fara ɗauko tarihin me ya faru a local government tukunna bayan tafiyar Shekarau. In ya fara ɗauko tarihin wannan abin da ya faru a local government ɗin bayan barin Shekarau, daga tenuwar Kwankwaso, tenuwar Ganduje, tenuwar Abba Gida Gida, ya ɗauko su ya gwamutsa su, sai mu gane waye mai gaskiya, waye mara gaskiya. Ya je, tun da ya ce ba kwangila ba ne, requesting takarda yake yi, ya je ya yi requesting takardan ya dawo mu gani. Mu za ka rena wa hankali? Shashashan banza, shashashan wofi, mutumin banza, ɗan hassada, wanda albashinsa ba ya isan ka. Mu mun gode Allah yanda ya yi mu. Dama kuma Allah ya yi akwai gida-gida ne, akwai jagorori, akwai 'yan kasuwa, akwai masu arziki. Ba za ka iya taɓa hana wani arziki ba. Ɗan Bello, so kake ka yi kuɗi dare ɗaya? Haka ake yi? Ba a yin kuɗi dare ɗaya wallahi. In Allah ya ce za ka yi, za ka yi. Wannan kwangila kwangilan wayanda suke turo kama su ma zaman Najeriya ya gagare su. Su Jafar Jafar da suke ziga ka, zaman Najeriya ma ya gagare su. Ka je ka tambaya, ga Abba Hikima nan, kushe gwamnatin Ganduje ya dinga yi, mutanen banza ne, mutanen waye. Ana shigowa wannan gwamnatin da shi, daga nan ya ja musu layi. To in haka kake so ka yi, ka koma baya. Barista Abba Hikima da kuke yin bidiyo da shi wani zubin yake faɗar kaza kaza, Da shi aka yaƙi gwamnatin Ganduje ba sa yin daidai. Ya zo kuma ya tarar a nan ɗin ma gashi nan ana yi. Wallahi ɗan Bello, mu ba ma jin tsoron ka. Duk abin da kake tunani na ƙarya da sharri da ƙazafi za ka yi wa iyayen gidanmu, wallahi mun shirya maka. Baka isa ba kuma wallahi. In ka ce A, za mu ce maka A. Ka fi kowa sanin gaskiya ne? Ka fi kowa kishi? Ka zo ka ce wai Murtala ya sai Hilton, saboda ba da kiki ne kai, baka san ma me Hilton ɗin ba, baka san ma me Saudiya ba. Hilton ɗin Murtala zai siya, kwamishina kawai yayi. Ana ma maganan masu kuɗin duniya, arzikin duniya ne suke mallakin wannan abubuwa. Kawai mutum ya yi kwamishina lokacin gama, saboda an ba kwangila ya haɗa hasko Hilton. Zuwa mutane sun yadda ai yanzu hotunan ma Hilton ɗin ake ɗaukowa gaba ɗaya ana sa na Murtala ne. Hotuna ake ɗaukowa na Hilton ana sawa na Murtala gashi. Saboda kawai dan Bello ya faɗa ya ce na Murtala ne, har sun hau sun yadda. Idan abu fari ne ya ce baki ne, an yadda. In abu baki ne ya ce fari ne, shikenan kowa ya yarda. Dan Bello mutumin kirki. Buhari har ƙone gidajen mutane an yi, har ƙone mutanen gidaje an yi, saboda Buhari ya fi kowa gaskiya. In ya faɗi kalma ɗaya sai ta ya matsa ƙasar Najeriya. Aka zaɓe shugaban ƙasa, wayanda suka fi damu da zaɓen shugaban ƙasa su suka kuma suke zage su. To wani gaskiya da wani ƙarya da zaka zo kai mana, mun sani an yi a baya, an yi tafi taka. Dan Bello, ba inda zaka je wallahi. Jama'a, assalamu alaikum.